اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Har yanzu muna nan a cikin Suratul Insan. Jiya mun kwana aya ta 26 a cikin wannan sura ta Suratul Insan. Za mu tashi aya ta 27 har yanzu a cikin wannan sura. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata. Inna ha'ula'i, lalle waɗannan mushrikai da waɗannan kafurai na Ƙuraishawa da ma na duniya baki ɗaya, yuhibbuna al'ajilata, suna son magaggauciya wadda a yanzu yanzu kenan, wadda za a samu yanzu yanzu, wadda ita ce duniya. Wa yadharuna yawman, amma suna fita batun wani yini thaqilan, wanda yake mai nauyin gaske, wara'ahum, wanda yana can a gabansu yana jiransu. Wani yini ne thaqilan, mai nauyi, shadidan, mai tsanani. Ay yawmul qiyamati, shine ranar alqiyama. La ya'maluna, ba su yin aiki, lahu, domin samun tsira a wannan yini na alkiyama. Kaga anan an ambaci cewa wara'ahum, inna haula yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum, suna barin yawman, yini, domin yadharuna fi'ili ne da fa'ili, wanda fa'ilin shi muƙaddari ne, ma'ana hum. Menene maf'ulin shi? Shine yawman din. Wa yadharuna yawman, suna son duniya, suna fita batun wani yini. Thaqilan sifa ce ga yawman din ko, wanda yake mai nauyi, shine yinin alkiyama. Kuma shi wannan yini yana a ina ne? Wara'ahum, yana a gabansu. Kaga wannan alafazi wara'u, me ma'anar wara'u? Baya. To idan a ce sun baro yinin baya, sun yi mai kenan? Sun wuce shi kenan. Kaga an gama da shi kenan. To da haka wannan wara'u mai ma'anar amama ce. Dama shi Alkur'ani, watan kamar yadda sha magana tsakani da Allah, ba ya yi kawai da koyi da kanka, don ka san kalmomin Larabci ya zanto cewa a lalle kawai za ka iya me, za ka iya fassara komi na Alkur'ani, ba lalle ba ne ba. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a fi Riyadut Tafsir yana cewa shi Alkur'ani ya kasu kashi huɗu ne. Alkur'ani ya kasu kashi huɗu.
Kashi na ɗaya, watan yana da akwai dama shi game da muka sani kashi biyu ne, akwai muhkamat, akwai mutashabihat. To ko a muhkamat ɗin, watan kashi biyu ne. An ce muhkamat, ayoyi waɗanda suke masu sauƙin fasara, masu sauƙin a fahimci ma'anoninsu, su ne muhkamat. Zan so in kauce ma fassarar abin kyautatawa, domin aka ce ababen kyautatawa, to su waɗanda ba muhkamat ɗin ba kenan ba a yi me ba, ba a kyautatar da su ɗin ba kenan. Kaga kamar ba a yi ladabi ba kenan ga haƙƙin Alƙur'ani. Don haka sai ka ce muhkamat, waɗanda suke da sauƙin me fasara, mutashabihat, masu wahalar ko masu rikitarwa ma, wanda ba ma kowa ya san su ba, wasu su ma ba ma wanda ya san su sai Allah subhanahu wa ta'ala. To Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to ko a kashi Alƙur'ani ya kasu kashi huɗu ne. Kashi na ɗaya, duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya baiwar fahimtar Larabci, ko ba Balarabe ba ne, to zai iya fahimtar wasu ɓangarora wannan kashin na farko. In dai mutum ya iya Arabiya gwargwado, ko ba Balarabe ba ne ba, to zai iya sanin ma'anonansu. Kashi na ɗaya kenan. Ya ce kamar wa'in ne, kamar ƙul huwallahu ahad. Shehu ya ce to duk wanda ya Arabiya, ko Balarabe ne ko ba Balarabe ba ne ba, insha Allah in ya ga jumlar ƙul huwallahu ahad zai iya sanin me ma'anarta. Domin duk wanda ya iya Arabiya ko ya san ma'anar ƙul, ko bai san fassarar ƙul ba, ya san abin da ake ce ma ƙul, kuma ya san fassarar huwa, ina fatan an fahimta, ya san fassarar Allah, Allah kenan, ya san fassarar ahad. To wannan shine ire-iren su, su ne kashi na farko na Alƙur'ani, waɗanda duk wanda ya san fassarar Arabiya, ko Balarabe ne ko ba Balarabe ba ne, zai iya fahimtar su. Kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu kuma, watan sai waɗanda suka zurfafa a cikin Arabiya su ne ke iya fahimtar su. Sai waɗanda suka yi me? Suka zurfafa a cikin Arabiya gwargwado, ba nan suka tsaya baki baki ba, su ke iya fahimtar su. Domin akwai kinayat, akwai isti'arat, akwai tauriyat. To wannan in ba mutum ya ɗan zurfafa ba, bai iya ganewa. Kamar irin wannan wuri, kaga wa yadharuna wara'ahum yuhibbuna al'ajilata, suna son magaggauciya, ita ce duniya, don ita ta zo yanzu, ita muke cikinta yanzu, ita muka gani a yanzu, to ita ce al'ajila. Sai suna barin wani yini mai nauyi wara'ahum. Kaga in irin wancan fassara ce ta farko ta qul huwallahu ahad, abin da zai fassara wara'u da me? Da bayan su, kaga an faɗi. To wannan kaga sai wanda ya zurfafa zai gano ko da aka ce wara'u a nan mai ma'anar amam ne. To ya za a yi ita wara'u din ta zanta ba da ma'anar amam? Sai aka ce wannan isti'arat ne. Watan dama su adawatu suna aron gidan juna, suna aron gidan juna. Akwai watan aljihatu sit, watan jihohin nan, ɓangaro nan, huskokin nan shida. A ce sama, ƙasa, a ce gabar, a ce yamma, huɗu kenan ko? A ce dama, ko a ce kudu, a ce arewa, ba shida ba kenan? Aljihatu sittu kenan. To suna aron gidan juna. Don haka aka ce gabas ana ne mai kenan? Gaba. In aka ce yamma ana nufin mai kenan? Baya. Ko ba shi da ake nufi ba? To su suna aron gidan juna. Akwai sanda za a ce gaba da ma'anar me? Baya. An fahimci ma'ana. Akwai sanda za a ce baya da ma'anar me? Gaba. Suna auren gidan juna. Kamar irin nan ne, inna haula yuhibbuna al'ajalata. To kaga nan in mutum bai zurfafa Arabiya ba, bai san wannan isti'arat din ba. Kaga sai waɗanda suka zurfafa suke iya fahimta. Kuma ba nan kaɗai ba ne Allah maɗaukin sarki ya yi amfani da Alƙur'ani, ya yi amfani da kalmar wara'u amma mai ma'anar amam. Ya zo a cikin Suratul Kahf, shi ma ya yi amfani da wara'u mai ma'anar amam kan maganar jirgin ruwan nan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Sai Allah ya ce me? Fakana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba wa kana wara'ahum malikun. Wannan jirgin ruwa, Khadir yana yankan mu Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalam hanzari game da abin da ya sa ya hude wannan jirgin. Sai ya ce amma jirgin da kaga na hude, dalilin hude shi in aibanta shi ne jirgin nan na talakawa ne, da shi suke neman abinci, suna ci da iyalinsu. To kuma wa kana wara'ahum malikun, a bayansu, in ka ɗauki lafazin wara'u a baya, cewa bayansu akwai wani sarki na can, A bayansu, ya'khudhu kulla safinatin, yana ƙwace kowane jirgi da ya gani mai kyau, gasban, da fashi, ya mishi fashi ya ƙwace. Don Allah, in a bayansu jirgin yake, sun riga sun wuto, akwai buƙata a aibanta jirgi? Saboda me? Sun sha, tunda sun baro shi a baya. To kaga wannan wara ita ma mai ma'anar mecece? Mai ma'anar aiwa kana amamahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. A gaban su inda suka tasar ma akwai wani sarki na can, duk ya ga jirgi mai kyau yana ƙwace shi ya mai da shi nashi. To shi yasa sai na fa'arattu an aibaha, shi yasa na so in dan huda jirgin, don in shi wannan sarkin mai washi ya gan shi hudajje bai buƙatar shi. Kaga na taimake su. In sun wuce wurin sarkin sai su yi me? Su je a gyara shi, a musu faci ɗin shi misali. To kaga wannan ita ma wara a waccan mai ma'anar mecece? Mai ma'anar amam ce. To wannan shine kashi na biyu wanda me ba kowa ke fahimtar shi ba sai wanda ya zurfafa. Kaga yana da bambanci da qul huwallahu ahad, wannan zahiri ne, ina fatan an fahimta. Sai kashi na uku, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ɓangare na uku na Alqur'ani shine waɗanda Allah yake cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Ba wanda ya san tawilin ire-iren waɗannan ɓangarora sai Allah, sai kuma matabbata a cikin ilimi, waɗanda suke sun kafu irin kafuwar fan dutse a ilimi, sun girku, su suke iya sanin ma'anonansu. Kamar waton ayatu sifati kenan, ayoyin da Allah yake sifanta, waton yake ambaton su ababe wanda ɗan adam na da irinsu, kamar abin da ya shafi yadu, kamar abin da ya shafi wajhu, kamar abin da ya shafi yadani, kamar abin da ya shafi aidin da ire-irensu, kamar abin da ya shafi istiwa'i. Wannan watan sai warasikhuna fil ilmi, ina fatan an fahimta, sai girkaku a ilimi suke iya sanin me Allah yake nufi. Yace wasu kuma suka ce a'a, ba su ba ne, su ka ayatu sifati waɗannan ba wasu malamai sun tafi akan ba wanda ya san su sai Allah. Waɗanda aka kashi na uku, waɗanda sai girkakku, su ne watan alhuruful muqatta'a na awailus suwar ɗin nan, irin su alif lam mim, irin su ha mim ain sin qaf, irin su sad, irin su nun, irin su qaf. To waɗannan awailus suwar masu huruful muqatta'a da na huruful hija'iyya, to su ne a kashi na uku waɗanda sai girkakku a ilimi. Kashi na huɗu, ayatu sifatu, waɗanda ba wanda suka san haƙiƙanin su sai Allah. Shi yasa suke da fuska biyu, ko dai tafwidi ko tawili, amma babu tashbihi, babu kamantawa. To wannan shine. To saboda haka ka ga nan ne yana cikin ɓangaren waɗanda sai waɗanda suke da gumudi, suke da zurfafa, suke iya fahimta irin waɗannan isti'arat ne. An ari kalmar wara'u, amma tana ba da ma'anar me? Tana ba da ma'anar amam, don a kiyaye. Wa yadharuna wara'ahum, suna barin yawman, wani yini, thaqilan, mai nauyi. Babu shakka yinin alkiyama mai nauyi ne. Shi yasa ma babu wani suna na alkiyama wanda yake mai sauƙi. Dukkanin suna alkiyama mai nauyi ne. Irin an ce mata dai yawmul qiyamati, ranar tsayuwa. Ko a nan duniya ai tsayuwa ta yawa ai ta ɓaci. Ko ba a harari mutum ba, a ce mai kanzil ba, a ce ya zauna ya tsaya awa 6 tsaye, ba a ce mai komi ba, a yi ta batun shi, ai na ga musiba ce ko? To ashe kaga wannan suna na yawmul qiyamati, yas'alu ayyana yawmul qiyama, an kira ta da yawmul qiyama. Irin su alqari'a, mai bugun zuciya. Kaga a ce abin da yake bugun zuciya tana faf faf faf, ai ba abu ne mai sauƙi ko? Biyu kenan. Irin su mai yawma tubla sara'ir, ranar tonan asiri. Ai kaga duk waɗannan sunaye, irin su yawmut taghabun, ranar bugun hanci, ranar kamunga. Mutum yana ganin ya sai abu da arha, ashe buga mai shi an kai, mai mummunan tsada ne. Ko yana ganin ya sai abu mai kyau, ashe mummuna ne ya sayi ba mai kyau ba. Suna ganin sun yi aiki na ƙwarai, amma kuma mummuna ne. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun je da mugun aiki amma da zaton cewa me mai kyau ne. Kaga an bugi hancin su kenan. Saboda haka duk sunayen alkiyama watan sunaye ne masu nauyi. Allah ta'ala ya sauka mana. Shi yasa a wani wuri Allah yake cewa alal kafirina ghairu yasir. Ita ranar alkiyama ba abu ce mai sauƙi akan kafurai ba. To kaga nan Allah ya kirawo ta yawman thaqila. Allah ya kirawo yini alkiyama yini wanda yake mai tsananin nauyi. Nahnu khalaqnahum. Allah madauki sarki ya ce mu ne muka halicci waɗannan kafurai naka, ma'ana na zamanin ka ya Rasulullah, da ma sauran halittu baki ɗaya. Allahu khaliqu kulli shay'in.
Allah shine ya halicci kowa da komi. Nahnu khalaqnahum, mu ne muka halicce su, wa shaddadna asrahum, kuma mu ne muka ɗaure wato jiyojinsu, ko muka ɗaure gabansu, joint ɗinsu. Mu ne muka haɗa tsakanin wuyan hannu da tsintsiyar hannu ya tsaya. Ba Allah ba ne yayi wannan? Domin ai hannu nan ne kaga nan gaban mafsal ce, gaba ce. Da ganin wannan ne daga baya aka ɗora ta akan wannan tafin hannu, daga baya aka ɗora shi akan zira'i. To wane ne ya ɗora shi ya tsaya? Shine na hannu wa shaddadna asrahum kenan. Nan gwiwa, da ganin gwiwa nan ne ka san tsakanin wannan rariyar hannu da damtse daban suke, jona su aka yi suka tsaya. Wane ne ya jona suka tsaya? Allah. Kafaɗa, tsakanin kafaɗa da ƙirji za a ga daban suke, jona su aka yi. Wane ne ya jona suka tsaya? Allah. Shine wa shaddadna asrahum. Allah ya ce mu muka halicce su kuma muka jojjona gabansu, mafasil gabansu. Wuya da gani aza shi aka yi a bisa kai, an aza shi bisa ga wuya. Wane ne ya ɗaure shi ya tsaya? Allah. Duk da kawai waya bai bungulewa, ko waya na kan na bungulewa ya faɗi, bai bungulewa. Allah ya ɗaure shi, ya ɗora shi kuma ya ɗaure, saboda isar mulki na Allah da kuma watan gwaninta da ƙwarewa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ya ce wa shaddadna, mu ne muka ƙarfafi, muka ɗaure asrahum gabansu, wa mafasilahum, da joint ɗinsu, ma'ana mahaɗa, mahaɗar gaba ita ce mafasil. Mafsal shine singular, kamar mufrad kenan. Mafasil shine jam'i ɗin. Watan mafasil tun daga yatsu, yatsanka guda yana da gaba nawa? Uku. Kaga yana da mafsal uku kenan. Wannan gaba ta ɗaya da ta biyu da ta uku, to su ne mafasil, mahaɗar gabbai. Sannan shi hannu in ka haɗa shi, tafin ma yana da mahaɗa wadda ta haɗa tafi da me, da rariyar tsintsiyar hannu. To duk ire-iren waɗannan su ne mafasil. Allah ya ce mu ne muka halicci ɗan adam, muka halicci dukkan mutane, kuma muka ɗaure gabansu. Wa idza shi'ina, Allah ya ce don haka idan muka ga dama, idan muka so, baddalna amsalahum, sai mu musaya irinsu, mu yi delete all, duk mu shafe su gaba ɗaya, mu canza wasunsu, in ji Allah. Idan muka ga dama, baddalna, sai mu canja amsalahum, misalansu, fil khilqati, a halitta, badalan minhum, musaya daga gare su. Kamar da Allah yake cewa wani wuri, in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in Allah ya so, ko in muka so, sai mu tafi da ku, mu shafe ku. Allah, in Allah ya tafi da ku, ya zo da wata halitta sabuwa, ko wa ya'ti bi akharina, ko wani wuri sai Allah ya zo da wasu kuma daban da ba ku ba. Duk Allah na da ikon haka nan, amma saboda lutufi da haƙuri na Allah, ai ta saba ma Allah, amma Allah bai yi haka din ba. Tare da Allah yana da iko duk a shafe mutanen duniya baki ɗai, a zo da wasunsu kuma su zanto masu da'a ga Allah, amma saboda haƙuri na Allah sai Allah bai yi haka ba. Amma Allah na tunatar da mu ne mu ji tsoron shi, domin in ya ga dama yana iya tafiyar da mu, ya zo da misalin in amma Allah subhanahu ta'ala a rigayayyen sanin shi yana da son a yi irin mu, to ba dole sai mu ba. Allah ya ga dama a shafe mu, a yi wasu irin mun. Ina fatan an fahimta. Kar mu ɗauki cewa wai da ƙat Allah ya yi mu shi yasa ya ba mu saboda bai iya ƙara irin mu. A'a, ba haka ba ne ba. Allah na iya shafe mu duk sanda ya so, ya zo da wata halitta irin mu, komi da komi yake so mu bauta mushi. In ma kuma bai son irin mu, kuma Allah ya zo da wata halitta daban da ba irin mu ba, kuma ya bata ikon ta bauta mishi din. Saboda haka Allah ya cancanci a bauta mashi shi kadai, wahdahu la sharika la. Shine baddalna amsalahum, sai mu musayar da ire-iren su, tabdilan, musayawa. Wannan baddalna tabdilan kaga ta'kidi ne, an zo da masdari don ya ba da ƙarfafa magana. Ina fatan an fahimta. Inna hadhihi surata, lalle wannan sura, suratul insan, in kuka lura tun da aka faro ta wa'azi ne take. Shine Allah ya ce lalle wannan sura tadhkiratun, wallahi wa'azi ce, lil khalqi, ga halitta. Don haka ya rage ma waɗanda ake ma wa'azin. Faman sha'a, wanda ya so, ittakhadha sabilan, shikenan an gwada mai hanya ta tsira, sai ya riƙa hanyar nan, ya shiga hanyar nan, ila rabbihi, ya zuwa ga da'a ga Allah. Shine sabilan tariqan, sai ya bi hanyar bi ta'ati, ta da'a ga Allah. Wa ma tasha'una, amma ku sani babu kuna so, illa an yasha Allah, sai Allah ya so. Duk yadda kuka so ku tsira ko ku shiryu, in Allah bai so ku da shirya ba za ku shiryu ba. Wa ma tasha'una illa in sha Allah, ba za ku shiryu ba don son ku kawai, sai in son ku ya haɗu da me? Son Allah subhanahu wataala. Bitta'i a ce tasha'una, wal ya'i ko a ce yasha'una. Ma shine man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan Murshida subhanahu wata'ala. Da haka ma tasha'una, ba za ku so ittikhadha sabili, riƙon hanyar nan ta tsira ba, bi ta'ati, da da'a, illa in yasha Allahu, sai in Allah ya so, zalika haka din, sai in Allah ya so. Inna Allah, lalle Allah, kana bai gushe ba, aliman macikin sani, bi khalqihi, da halittar shi, hakiman gwani, fi fi'ilihi, a aikin shi. Allah gwani ne a halittar shi. Kamar yadda sha bayani yadda Allah subhanahu ta'ala yayi dan adam, wallahi da ka canza siffar za a gano yadda Allah ya dan adam din na haka aka ya dace a yi shi, saboda ƙwarewa da gwanintar Allah. Da ka canza wani abu na jikin dan adam daga yadda Allah ya yi shi, to za a ga ya tashi daga mutum kuma, saboda gwaninta ta Allah. Allah subhanahu ta'ala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, mun halicci mutum a mafi kyawun daidaito. Na sha ba da wannan misalin, da za ka canza sifar halittar ɗan adam ko da da ƙwaƙwalwa ba a hili ba, ka canza mai sifa ba da ɗan adam an rakkaba shi, ma'ana an hawa da ɗan adam bisa gaba 360. Ɗan adam an halicce shi a kan tarkibi gaba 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 360 har da biyar ma in ji wasu, adadin kwanukan shekara. To gaba ɗaya idan ka canza ta daga inda Allah ya ma ɗan adam ita, kan mai da ita wani wuri, gaba ɗaya sauran sun tashi aiki, ya kuma kamar ba ɗan adam ba. Na sha ba mu wannan misalin, na sha ba mu wannan misalin. Yanzu ɗan adam ido biyu gare shi a fuska, kuma yana da gaba da baya. Da za ka ce a to ai ɗan adam yadda yake buƙatar ganin abin da ya zo ta gaba ya cutar da shi, yana buƙatar ganin abin da ya zo ta baya in zai cutar da shi ko? Sai ka ce to bari ka ɗauki idon guda na gaba ka mai da shi ga ƙeya. Yanzu yana da ido guda a fuska, ido guda a ƙeya, guda a goshi. Yana nan duk sauran gaban suna nan yadda suke fa, amma ido ne kawai guda ka ɗauke ka mai da shi ga goshi, ka ɗauko na gudan ka mai da shi ga ƙeya. To kalli ɗan adam a wannan siffa ka gani, har yanzu yana nan mutum? A ya koma mutum mutumi, a wata halitta ce ba mutum ba. Kun ga sauran gaban duk suna nan inda suke. To ashe kaga yadda Allah ya ɗan adam ɗin ne ya aje mishi idanun guda biyu a fuska, shine yafi zama daidai. Haka in muka zo wurin hannuwa, ɗan adam na da hannu biyu, dama da hagu, yana da ƙafa biyu, dama da hagu. Da za ka cire kafaɗa ta hannun dama, ka sauke ta wurin cinya ta hannun dama, ka ɗauko cinyar ta hannun dama da kafar ka liƙa ta a kafaɗa, ka kalli mutum a haka nan ya yake? Har yanzu yana nan mutum ɗin? To ashe kaga Allah subhanahu ta'ala shi ya halicci mutum a mafi kyawun halitta, kuma yadda Allah ya shi ɗin na iyakar ƙwarewa kenan da gwaninta. Babu yadda za a yi ɗan adam ya dace ba irin haka ne da Allah ya shi ba. Shine ma'anar hakiman. Allah gwani ne a cikin halitta shi, yadda ya halitta nan to haka ya dace ya yi ta subhanahu wata'ala. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigar da duk wanda yake so a cikin rahamar shi, ita ce aljanna. Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahamar shi. Rahamar Allah ana nuhin jannatihi. Allah na shigar da wanda ya so a cikin rahamar shi, ita ce aljanna. Wa humul mu'minuna, su ne mu'minai. Allah yana shigar da su aljanna tai. Allah ka so mu da shigar da mu rahamar ka duniya da lahira. Wadh-dhalimina, amma ya tana ma azzalumai, shine a'adda lahum azaban. Wadh-dhalimina, su ko azzalumai, a'adda lahum azaban, ya tanada musu wata irin azaba, aliman, mai raɗaɗi a cikin wuta, mu'liman, ita ce mai ciwo. Humul kafiruna, su wane ne azzalimina a nan? Su ne kafurai. Wal kafiruna humuz zalimun, kafurai su ne azzalumai. Wani malami ya ce mun gode ma Allah da Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, mun gode. Amma da an ce wal zalimuna humul kafiruna, wai da akwai damuwa, da a ce duk azzalumai kafurai ne, eh, akwai damuwa ko? To sai Allah ya ce a'a, kafurai dai dukkan su azzalumai, amma ba duka azzalumai ba ne kafurai. Da haka idan magidanci ya dan zalunci iyalai ne, yana nan azzalumai, amma dai ba me ba, amma ba kafiri ba. Shi ne sai ya ce to mun gode ma Allah da Allah subhanahu wataala ya ce wal kafiruna humuz zalim, amma da an ce wal zalimuna humul kafiruna, to da an samu damuwa, da list ɗin ya yawa. To Allah ta'ala ya kiyashe mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا.
عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع.
Mun ƙare Suratul Insan, za mu shiga a cikin Suratul Mursalat. Suratul Mursalat, Suratul Mursalat. Watan alaƙar surar da muka ƙare ta Suratul Insan da wannan sura da muka shigo yanzu ko za mu shiga yanzu ta Suratul Mursalat, ko kun san me alaƙar? Alaƙar ita ce na an faɗi cewa Allah maɗaukin sarki yana shigar da waɗanda yake so a cikin rahama shi, ita ce aljanna. Eh, sannan ya tana dama azzalumai menene? Wata irin azaba mai raɗaɗi. Kamar an ce to yaushe ne, ko kuma a'a to a yaushe, a nan duniya ko a ina? To sai Allah ya yi rantsuwa ya ce in alƙawalin da aka yi maku na cewa muminai za a shigar da su rahama, da cewa kafurai an tanada musu azaba mai raɗaɗi, wallahi wannan alƙawali lawaqi'un, zai faru, za ku ga ranar. Ina fatar an fahimta, kamar yadda za mu gani nan gaba. To shine alaƙar surar da muka ƙare da wannan. Ita wannan sura sunanta Suratul Mursalat, ma'ana sura wadda take ɗauke da kalmar ko ambaton al-mursalat tun a farkonta, domin ta buɗa da wal mursalati, shi yasa aka sa mata Suratul Mursalat. Ita wannan sura makkiyatun, makkiya ce, wa hiya 50 ayatan. Sannan wannan sura ayoyinta ƙwara 50 ne, ƙwara 50 ne ayoyinta. A wata nuska ta malaman ulumul Qur'an ana ce mata Suratu wal Mursalati tare da wau. A nan kuma mun ga Suratul Mursalati ba wau, wani wuri Suratu wal Mursalat ana ce mata haka. Ina fatan an fahimta. Sai ita wannan sura ta saukan mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lailatul jinni, a daren da manzon Allah ya yi karatun nan aljanu suka yi me? Suka yi imani. To a wannan daren ne, a wannan daren ne wanda mun karanta shi a cikin Suratul Jinni ko. Don haka kaga kenan ita surar bayan zaman ta makkiya kuma mecece? Lailiya ce, ma'ana domin da daddare ta yi me? Ta sauka. An saukar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daren da aljanu ɗin nan suka zo suka saurari karatun manzo Allah, suna cewa ya qaumana inna sami'ina ke qur'anan ajaba. To wannan daren, to ran nan ne aka saukar da ita ma wal mursalat din. Ina fatan an fahimta. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, sai na Abdullahi dan Mas'udu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma kirari ko yake ma shaida cewa man yuridu ko man arada an yaqra al-qur'ana gaddan kama unzila falyaqra bi qira'ati Ibni Ummi Abdin. Manzo Allah yake cewa duk wanda yake so ya karanta Qur'ani shanye shar da dumi dumin shi kamar yadda aka saukar da shi, to ya karanta, yayi karatu da irin karatun dan Ummi Abdin, shine sai na Abdullahi bin Mas'udin. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani danye shar kamar yadda an ka saukar da shi, in ji as-sadiqul masduqu, to yayi karatu da irin karatun dan Mas'udu, Abdullahi dan Mas'ud kenan. Allah kara mishi yarda, Allah ba mu albarkacin su. To shi Abdullahi bin Mas'udin ɗin nan shine yake cewa wa nahnu, wannan sura ta al-mursalat ta saukan mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama a daren da aljanu suka ji saurari karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa nahnu ma'ahu, ya ce kuma muna tare da Annabi a lokacin. Kaga iyakar darajar sahabbai kenan. Kaji sahabi ya bugi ƙirji ya ce ina tare da Annabi, muna tare da Annabi an kai kaza. Don Allah akwai arzikin da ya wuce wannan? Don Allah akwai arzikin da ya wuce wannan? Kaji sahabi na cewa muna tare da manzon Allah aka yi kaza. Mu yanzu ko a mafarki muka ga muna tare da manzon Allah ai wani abu, ba arzikin mu ya cika ba? Ai muna tashi sai sadaka. To amma kaga su sun yi rayuwa da manzon Allah fili, sun ji daga manzon Allah, manzon Allah ya ji daga gare su, sun kalli manzon Allah, manzon Allah ya kalle su, sun miƙa manzon Allah hannu, manzon Allah ya miƙo musu hannu, sun shaƙi numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ji muryar manzon Allah, sun yi sallah bayan manzon Allah, sun ci abinci tare da manzon Allah, sun yi sarakuta da manzon Allah, ya ba wasu, wasu sun bashi. Wani arziki ya rage ma waɗannan niya tsakaninmu da waɗannan? In ba neman albarkar su ba, menene ya kamata ya tsakaninmu da su? To Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu yarda. Wallahi mu kan mu qiyamul layli, mu kame bakin mu game da sabon Annabi. Wallahi mu kan mu qiyamul layli, mu kame bakin mu daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai ba alkhairi za mu faɗi game da su ba, wallahi mu kame bakin mu, wallahi mu kame bakin mu. Wallahi wuri bakin rijiya, wallahi ba wurin wasan yaro makaho ba ne ba. Mu kame bakin mu. Sabon Annabi sun fi ƙarfin reni, wallahi, wallahi sun fi ƙarfin reni.
Allah ta'ala ya ba mu ikon ganin girman su da kame bakin mu ga faɗin abin da bai dace game da su ba. Sahabban annabi sun muna komi. In dai manzanni Allah zai ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, to bale sahabbai da ba su kai manzanni ba. Don haka nan lalle wasu sun fi wasu mai daraja, amma mu ce mu soki wasu dan wasu, to gaskiya ba hanya bace mai kulewa. Muna wannan nasiha ce ta tsakanin mu da Allah. Abu da muke fata mu gudu tare a tsira tare, shi muke fata. Allah ya ƙara mu dukkan sahabban annabi yarda, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su don alfarma annabi sallama. Kuma yadda muke ganin girman su muke son su, kuma haka muke ganin girman iyalan gidan manzo Allah. Su ma a kame baki daga gare su. Su kam su ka iyalan gidan manzo Allah shirifa kai tsaye su kan manzo Allah ne kai tsaye. In ma su sahabbai ana ganin kamar kaikaice ne, to sukar iyalan gidan manzo Allah kai tsaye wallahi tallahi sukar manzo Allah ne direct, kuma halaka ce wadda ba ta da iri. Suka iyalan gidan manzo Allah, musamman sai na Ali, musamman sai da tuna Fatima, musamman sai na Al-Hasan, musamman sai na Al-Husain da zuri'arsu, wallahi bala'i ne wanda bai da iri. Kamar yadda a ɓangaren sabon suka sabai, musamman sai na Abubakar Siddiqu, wanda Allah da kanshi ya shaidi abokin annabi ne. Idh yaqulu li sahibihi, Allah ke cewa haka lokacin da annabi na ce ma abokin shi. Yanzu Allah ya ba sai na Abubakar shaidar cewa abokin annabi ne, wani ya zo ya soke shi. To haka kuma su ma iyalan gidan manzon Allah, mutum ya kame bakin shi daga sayyida Fadima. Manzon Allah ya ce tsoka ta ce, Fadimatu bid'atun minni. Amma za ka ji wani na sakin baki na wai mun kama kakan mun saki jikokin. Hasararre, ya za a yi kakan ya soka? To saboda haka nan ya kamata mu ga girman iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama su, domin jinin manzan Allah ne, jinin manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce Fatimatu bid'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni. Duk abin da take kokanto ko ba ta so, ni ma ban son shi. Duk abin da take kokanto, ni ma ina kokanton shi. Duk abin da ya fusata ta, ni ya fusata. Haka manzan Allah ya ce. Manzan Allah ya ce bid'atun minni, tsoka ta ce, tsoka ta ce sai da Fatima. Sai na Ali kuma manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, sai na Ali ya cewa wa innahu la ahadun nabiyil ummi ilayya Allah yuhibbani illa mu'minun, cewa yana daga alƙawalin da annabi yayi da ni, ba mai sona sai mumini. Tun mai son sai na Ali mumini ne, in dai soyayya tashi bata ba da kiyayya sai na Abubakar ba. Don ba wai cikon soyayya sai na Ali ka ki Abubakar ba, ba shi ba ne ba. Ba wai ma'anar shi don ka so Sayyidi Ali sai ka ki sai na Abubakar, ba shi ba ne ba. Arzikinka ka so sai na Ali, ka so sai na Abubakar. Da haka ya ce manzo Allah ya mini alƙawalin ba mai sona in ji sai na Ali sai me? Sai mumini. Ba mai ƙina sai munafiki. Duk mai ƙin sai na Ali munafiki ne. Ina fatar an fahimta. To da haka abin da muke ma Allah addini da shi, muke roƙon Allah ya karɓi rayuwarmu har zuwa numfashinmu na ƙarshe, wanda daga gare shi ba mu da wani. Allah ya karɓi rayukanmu da ganin girman sayyidina Abubakar da sayyidina Uthmanu da sayyidina Ali da sayyidina Umar dukkansu, da ganin girman sayyidatuna Fadima da sayyidina Alhassan da sayyidina Alhussein da sayyidatuna Aisha da sayyidatuna Hafsa da dukkan iyalan manzon Allah da dukkan sabon manzon Allah da dukkan iyalan gidan shi. Wannan shi muke ma Allah addini da shi, kuma da shi muke fata Allah ya karɓi rayuwarmu. Kuma in muna raye da ba mu raye, ku ba mu waga shaida har gaban Allah. Addinin da muke ma Allah addini da shi, muna son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, muna son dukkan iyalan gidan shi, muna son dukkan sahabban shi, muna son dukkan matayen shi, muna son dukkan masoyan shi. Wannan shi muke ma Allah addini da shi. Allah ka karɓi numfashinmu na ƙarshe da wannan tunani. Allah ka karɓi numfashinmu na ƙarshe da wannan uduri na soyayyar manzon Allah. Duk abin da yake da kai maciji ko murcin maciji, in tarihi ya rubuta cewa an taɓa wani kwamarcin maciji a gidan Annabi Muhammadu, wallahi muna son shi. Idan tarihi ya haddace an taɓa kwamurci baƙi a gidan manzon Allah, wallahi muna son shi. Ku zama shaidunmu, ko muna numfashi ko ba mu yi, duk abin da ke da alaƙa da manzon Allah muna son shi don san da muke ma manzon Allah. Ba mu da kyara ko kyama ko suka ga duk abin da yake da dangantaka da Annabi Muhammadu. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Muna son annabin ka Muhammadu, muna son iyalan gidan shi, muna son sahabban shi, muna son matayen shi, muna son jikokin shi, muna son dukkan waliyan Allah daga jikokin shi zuwa sauran magadan shi duka. Allah ka kashe mu akan wannan aqida, alfamu sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To wannan shine Allah subhanahu ta'ala ya ce wal mursalati, ina rantsuwa da al mursalat, watan ababen aikowa. Kaga nan sifa ce ko?
Ababen aikowa. Menene ababen aikowa? Iska. Allah yana rantsuwa da, wata nakan ce da yawa shi iska bai da jam'i ko da Hausa, ko yana da shi? Domin in ka ce iskoki kuma ya koma kamar yawa aljannu kenan ko? To sai dai a ce iska ko guda, a ce iska da yawa, iska har yanzu ko yawa iskokai. To duk dai ma'anar ce. To in dai an fahimce ni, in na ce iskoki ina nufin iska da yawa. To Allah yana rantsuwa da iska mai yawa wadda Allah yake aikowa. Arriyahu shine Allah yana rantsuwa da iska, iskoka ko arriyahu jam'i ne. Yawa iska jam'i, mufrad din shine arrihu, mufrad kenan, singular. Arriyahu iska da yawa kenan misali, ko mu ce iskoki, ko ga turanci guda ne. To ka gani bai da jam'i ko? To amma ga larabci shi yana da guda, yana da jam'i. To saboda larabci ya fi yalwa, amma ga Hausa ba mu da shi, ko da turanci ba babu. To shine ma'ana Allah yana rantsuwa da iska da yawa waɗanda ake aikowa, shine aryahu, iska mai yawa, mutatabi'atun, wadda take tana bibiye da juna, ka arfil faras, yadda kuka san isga ta doki, gashin doki duk ba haka yake ba, wani na bi ma wani haka duk jere ko duk ba sada yake ba. To shine urfan din. Allah yana rantsuwa da iskan da ake aikowa wadda take tana zuwa da azaba ga waɗanda Allah yake nufin azabtarwa. Ina fatar an fahimta. Shine Allah na rantsuwa da iska abin aikowa, urfan, mai zuwa jere da juna. Fal'asifati, Allah ya ce ina rantsuwa da har yanzu iska ɗin nan mai ƙarfin bugawa, asfan, mai tsanani, ita ce guguwa ko guguwa kenan, irin iskan nan mai tsananin bugawa. Allah ya ce ina rantsuwa da ita, ita ma. Wannan shirati, sannan ina rantsuwa da iskokin na har yanzu, iska ɗin nan mai yawa wadda take watsawa da ruwa, take watsa ruwa, nashiran watsawa, ta buga wasu su yi gabar, wasu su yi yamma, ta buga wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. To shine annashi, ita ce ta rahama kenan. An ce da mursalati urfa da al'asifati asfa duk na azaba ne, amma wannan shirati nashira ita wannan na menene? Na rahama ne, domin rahama huwa alladhi arsala riyaha bushiran baina yadai rahmatihi. Allah shine wanda yake aiko iska tana mai bushara da ruwa. Da kaji iska mai daɗi zaka ce ga ko ruwa nan ta, da jin wannan iska insha Allah ruwa ne. Kaga tana bada bushara cewa me ga ruwa nan tafi. To shine wannan shirati. Allah yana rantsuwa da iska wadda take mai yada ruwa, nashiran yadawa, ai tanshurul matsara, iskan da ke yada ruwa, watsa ruwa, watsawa. Falfariqati farqa, Allah ya ce ina rantsuwa da ayoyin Alkur'ani masu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, da tsakanin halal da haram. Wata aya in ta zo tana bayanin abu kaza halal ne, wata in ta zo tana bayanin abu kaza haram ne, wata in ta zo tana bayanin abu kaza shiri gaskiya ne, abu kaza bata ne, shiriya ne. To wannan kenan shine falfariqati. Allah ya ce ina rantsuwa da al-ayatil fariqati, ayoyi masu rarrabewa, tufarriqu bainal haqqi wal batil, masu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halali wal harami, da tsakanin halal da haram. Falmulqiyati, Allah subhanahu wataala ya ce kuma ina rantsuwa da mala'iku, al mala'ikati, mala'ikun nan, al mulqiyati, waɗanda ke saukar da zikiran alqur'ani ko suke saukar da zikiran wahayi ga annabawan Allah. Ai al mala'ikati, Allah yana rantsuwa da mala'iku, tanzilu bil wahayi, waɗanda ke saukar da wahayi, ke sauka da wahayi, ilal anbiya, zuwa ga annabawa, war rusuli, da manzanni, yulquna al wahaya, suna sauko da wahayi, suna kawo wahayi, ilal umami, zuwa ga al'ummatai. An fahimci ma'ana. A nan za mu ga Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da sifatu guda biyar, kamar yadda al-Imamu Sawi ya kawo. Ya ce a nan idan aka lura, anna Allah ta'ala aqsama bi sifatin khamsatin, Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da sifofi guda nawa? Guda biyar. Wal mursalati urfa, sifa ta ɗaya kenan. Sai me? Fal'asifati asfa, ta biyu kenan. Wan nashirati nashra, ta uku kenan. Falfariqati farqa, huɗu kenan. Falmulqiyati dhikra, biyar kenan. To ayi rantsu dukkan su kuma sifofi ne, ba a faɗi mausufat ɗin ba, ba a faɗi abin da aka sifanta ɗin ba. Nan dai an ce abin aikowa wadda take jere da juna. Mecece abu aikowa ɗin wadda take jere da juna? Iska. Kaga ba a faɗi mausuf ɗin ba, sai aka faɗi sifar. Kamar ka ce na aiko fari, wane ne farin? Maimakon ka ce na aiko wani mutum Fari, sai ka ce na aiko wani fari zuwa wurinka. To menene fari ɗin? Ai kaga ba a faɗi menene ka sifanta da farin ba. Ina fatar an fahimta. Ko na aiko wani dogo, na aiko dogo wurinka. Menene dogo? Mutum kenan. Na aiko wani mutum dogo, sai ka faɗi sifar, amma baka faɗi wane ne adda sifar ba. To duk waɗannan sifatu ne. To wannan shi zai sa idan ba an koma malaman tafsiri ba, sai a gano to sifatun na su wane ne. Ina fatar an fahimta. Domin daga cikin ababen aikowa ba akwai manzanni ba, kuma akwai su ba? To in ka ce su ne fa, kaga sai a ta rigima da kai. Ina fatan an fahimta. Tunda ba iska ce kaɗai Allah ke aikowa ba, kaga dole sai an koma malamai sun yi bayanin wannan sifa wa adda ita, sifar suwa ce ce. To sai malamai suka ce waɗannan sifofi guda nawa? Guda biyar waɗanda aka yi. To masu sifofin kala uku ne. Masu sifofin an yi rantsuwa sifa, an kawo sifa biyar da Allah ya rantsuwa da su, amma masu sifofin guda uku ne. Sifa uku ta farko, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra. Duk waɗannan sifofi na iska ne guda uku. Sifofin na uku dukkan su na menene? Na iska ne, sai dai sun bambanta. Wannan mursala iskan da take zuwa da azaba, wannan asifat guguwa, wannan nashirat mai yaɗa ruwa, amma duk iska ake nufi. Kaga waɗannan sifofi guda uku suna nufin abu ɗaya ne, shine iska, sai dai sun bambanta ga yanayinsu, amma duk iska ɗin ne. Saura nawa cikin biyar? Su kuma waɗannan biyu ɗin kowace guda akwai abin da take nuhi daban. Ta huɗu, wacce ce ta huɗu? Wannan kuma ayoyin Alƙur'ani ake nufi, su ne aka siffanta da fariƙatu ɗin. Ayoyin Alƙur'ani su ne aka siffanta da masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata. To fariƙat ɗin ana nufin al'ayatul qur'aniyya, ayoyin Alƙur'ani. Sai sifa ta cikon biyar, ita kuma suwa ake nufi? Mala'iku. Don a gane bambancin. Kuma dukkan shi sifofi ne, ba a faɗi masu sifofin ba, don a gane. To yanzu kun ji sifofin nan guda biyar, uku na farko na menene? Iska. Na huɗu, sifa ta huɗu ta mecece? Ayoyin Alƙur'ani. Sifa ta biyar ta mecece? Mala'iku. To haka malaman tafsiri kusan duka suka yi wannan ne. Ina fatan an fahimta. To don a gane bambanci ɗin haka. Na haka daga yanzu muna fatan duka zo katuwar mursalati zaka ji kamar kana Hausa, don ka san menene ake nufi gwargwado. Ina fatan an fahimta. To shine ai. To ga ka'ida an yi rantsuwa, Allah ya ce falmulqiyati dhikra, waɗanda ke jefa ko ke zowa da wahayi suwa kenan? Mala'iku ko? Suna zuwa da wahayi na ayoyin Alƙur'ani zuwa ga manzanni. Uzuran, wasu ayoyin suna ɗauke da me? Hanzari, yankan hanzari. Au nuzuran, wasu kuma suna ɗauke da gargaɗi. Wasu ayoyin suna ɗauke da me? Yankan hanzari. Menene misali? Kamar cewa Allah maɗaukin sarki, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu azabtawa sai mun aiko da manzo. Kenan ma'anar shi da Allah subhanahu ta'ala zai bar wasu bai aiko musu da manzo ba, Allah ba zai azabtar da su ba. An yanke hanzarin su da me? Da rashin aiko musu da manzo. Ina fatan an fahimta kenan. To wannan shine uzuran din kenan. Nuzuran kuma fa gargaɗi, cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzar am lam tunzirhum la yu'minuna. Ana yi musu gargaɗin cewa dai yan wuta ne, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗanda aka ce duk masu yin abu kaza wuta za su, nan menene aka yi? Gargaɗi ne aka yi. Kaga nuzuran kenan. Don haka haka ayoyin Qur'ani suke, wasu suna ɗauke da me? Izari, yankan hanzari, wasu kuma suna ɗauke da me? Gargaɗi. To haka ayoyin Qur'ani suke, wasu yankan hanzari, wasu gargaɗi. To dukkan ayoyin da Allah na rantsuwa da su, da masu ɗauke da yankan hanzarin da masu ɗauke da me? Gargaɗin, duka Allah na rantsuwa da su. Kamar yadda yake rantsuwa da duk waɗancan nau'o'a na me? Na iska. Kamar kuma yadda yake rantsuwa da waɗancan mala'iku masu me? Kawo wahayi ya zuwa ga manzanni, duk Allah yana rantsuwa da su. Wannan kuma ganin damar Allah ne. Allah in ya ga dama sai ya zaɓi abin da ya so daga halittar shi sai ya rantse da ita. Ai a wani wuri mun ji ya rantse da rana ma, wa shamsi, a gane ba, ya rantse da hantsinta, wa duhaha. Wani wuri ya rantse da dare, wal laili. Wani wuri ya rantse da sama, was sama'i. Ka gani, duk Allah na yin wannan subhanahu wa ta'ala. To nan kuma sai ya zaɓi waɗannan ababe sai ya me? Sai ya rantse da suwa. Ina fatan an fahimta. To akwai ka'ida ta Arabiya har ma ta Hausa. Idan ka zo kai rantsuwa, misali Kace wallahi tallahi billahi, za a ce me ya faru? Akwai buƙata a ji me kake ma me wannan rantsu, menene jawabin rantsuwan da kace wallahi tallahi, to menene zai biyo baya? To Allah ya yi rantsuwa da waɗannan ababe guda biyar. To menene jawabin rantsuwar? Sai Allah ya ce inna ma tu'aduna, na rantse da waɗannan halittu nawa, abin nan da aka yi muku alkawali da shi na tashin alkiyama, lawaƙin, wallahi sai ya faru, wallahi zai faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk magana alkiyama ce ake ma wannan rantse rantse. An rantse ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Allah ya yi rantsuwa. Bayan waɗannan biyar ɗin kuma aka zo da inna ma, ana hasuru da ita, tabbas, haƙiƙa kawai. Sannan aka zo da lamul qasmi, lawaqi'un, lallai wallahi sai ya faru. Allahu akbar. Kaga alkiyama ba wasa bace ba. Allah ya yi rantsuwa kusan bakwai ko shida, dukkan tabbatar da cewa alkiyama lallai lallai sai an yi ta, sai ta faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine ma'ana. To Allah ya muna lutufi.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Wata wannan sura dama ai mun ga cewa Makkiya ce. Kun ga yanzu har yanzu ba a ce abu kaza halal ba ne, abu kaza, har yanzu dai tsoratarwa ne ake yi. Don me? Don a yadda da cewa akwai Allah kuma a bauta mishi shi kadai, a yadda da cewa akwai tashin alkiyama, ga ma abin da zai faru. Saboda sura ce Makkiya, irin ayoyinta kenan. Allah madaukakin sarki ya ce ya ranar alkiyama nan me zai faru, ko ya za a yi a gane ranar alkiyama in ta zo, ya za a yi a gane ta? Sai Allah ya ce fa idan nujumu dumisat. Ranar alkiyama ita ce lokacin da annujumu, taurari, dumisat, gaba ɗaya za a shafe su, za a shafe hasken taurari, ya zan ba su da haske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idan sama'u, ranar alkiyama ɗin nan ita ce lokacin da sama furjat, za a kyakkece ta. Idan sama'un shaqqat kenan, shine furjat, za a bubbuɗe sama duk ta kyakkece, ta tashi aiki kenan, lokacin da ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idhal jibalu, ranar alkiyaman nan ita ce lokacin da aljibalu, jam'u jabalin ne, aljabal babban dutse. Wa idhal jibalu, lokacin da manya manyan duwar watsu, falalan duwatsu, nusifat, za a sheƙe su. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayar ka ya Rasulullah game da duwatsu a tashin alkiyama ya za su zama. Sai Allah ya ce ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Allah zai bindige duwatsun a sheƙe su sheƙewa. Fa qul yansifuha rabbi nasfa, Allah zai sheƙe duwatsun su koma kamar gari, kamar garin filasta, ƙasar yashin filasta, haka za a bindige duwatsu. Inna lillahi wa dukkatil jibalu. In dai manzanni Allah zai ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, to bale sahabbai da ba su kai manzanni ba. Don haka nan lalle wasu sun fi wasu me daraja, amma mu ce mu soki wasu dan wasu, to gaskiya ba hanya bace mai kulewa. Muna wannan nasiha ce ta tsakanin mu da Allah. Abu da muke fata mu gudu tare a tsira tare, shi muke fata. Allah ya ƙara mu dukkan sahabban annabi yarda, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu albarkacin su don alfarma annabi sallama. Kuma yadda muke ganin girman su muke son su, kuma haka muke ganin girman iyalan gidan manzo Allah. Su ma a kame baki daga gare su. Su kam su ka iyalan gidan manzo Allah shirifa kai tsaye su kan manzo Allah ne kai tsaye. In ma su sahabbai ana ganin kamar kaikaice ne, to sukar iyalan gidan manzo Allah kai tsaye wallahi tallahi sukar manzo Allah ne direct, kuma halaka ce wadda ba ta da iri. Suka iyalan gidan manzo Allah, musamman sai na Ali, musamman sai da tuna Fatima, musamman sai na Al-Hasan, musamman sai na Al-Husain da zuri'arsu, wallahi bala'i ne wanda bai da iri. Kamar yadda a ɓangaren sabon suka sabai, musamman sai na Abubakar Siddiqu, wanda Allah da kanshi ya shaidi abokin annabi ne. Idh yaqulu li sahibihi, Allah ke cewa haka lokacin da annabi na ce ma abokin shi, Yanzu Allah ya ba Sayyidina Abubakar shaidar cewa abokin Annabi ne, wani ya zo ya soke shi. To haka kuma su ma iyalan gidan manzon Allah, mutum ya kame bakin shi daga Sayyida Fadima. Manzon Allah ya ce tsoka ta ce, Fadimatu bid'atun minni. Amma za ka ji wani na sakin baki na wai mun kama kakan mun saki jikokin. Hasararre, ya za a yi kakan ya soka to? Saboda haka nan ya kamata mu ga girman iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama su, domin jinin manzan Allah ne, jinin manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce Fadimatu bid'atun minni, Fadima tsoka ce daga gare ni. Duk abin da take kokanto ko ba ta so, ni ma ban son shi. Duk abin da take kokanto, ni ma ina kokanton shi. Duk abin da ya fusata ta, ni ya fusata. Haka manzan Allah ya ce. Manzan Allah ya ce bid'atun minni, tsoka ta ce, tsoka ta ce sai da Fatima. Sai na Ali kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na Ali ya cewa wa innahu la ahadun nabiyil ummi ilayya Allah yuhibbani illa mu'minun, cewa yana daga alƙawalin da Annabi yayi da ni, ba mai sona sai mumini. Tun mai son sai na Ali mumini ne, in dai soyayya tashi bata ba da kiyayya sai na Abubakar ba. Don ba wai cikon soyayya sai na Ali ka ƙi Abubakar ba, ba shi ba ne ba. Ba wai ma'anar shi don ka so Sayyidi Ali sai ka ƙi sai na Abubakar ba, shi ba ne ba. Arzikinka ka so sai na Ali, ka so sai na Abubakar. Da haka ya ce manzo Allah ya mini alƙawalin ba mai sona in ji sai na Ali sai me? Sai mumini. Ba mai ƙina sai munafiki. Duk mai ƙin sai na Ali munafiki ne. Ina fatar an fahimta. To da haka abin da muke ma Allah addini da shi, muke roƙo Allah ya karɓi rayuwarmu har zuwa numfashinmu na ƙarshe, wanda daga gare shi ba mu da wani. Allah ya karɓi rayukanmu da ganin girman sayyidina Abubakar da sayyidina Uthmanu da sayyidina Ali da sayyidina Umar dukkansu, da ganin girman sayyidatuna Fadima da sayyidina Alhassan da sayyidina Alhussein da sayyidatuna Aisha da sayyidatuna Hafsa da dukkan iyalan manzon Allah da dukkan sahabban manzon Allah da dukkan iyalan gidan shi. Wannan shi muke ma Allah addini da shi, kuma da shi muke fata Allah ya karɓi rayuwarmu. Kuma in muna raye da ba mu raye, ku ba mu waga shaida har gaban Allah. Addinin da muke ma Allah addini da shi, muna son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, muna son dukkan iyalan gidan shi, muna son dukkan sahabban shi, muna son dukkan matayen shi, muna son dukkan masoyan shi. Wannan shi muke ma Allah addini da shi. Allah ka karɓi numfashinmu na ƙarshe da wannan tunani. Allah ka karɓi numfashinmu na ƙarshe da wannan ƙuduri na soyayyar manzon Allah. Duk abin da yake da kai maciji ko murcin maciji, in tarihi ya rubuta cewa an taɓa wani kwamarcin maciji a gidan Annabi Muhammadu, wallahi muna son shi. Idan tarihi ya haddace an taɓa kwamurci baƙi a gidan manzon Allah, wallahi muna son shi. Ku zama shaidunmu, ko muna numfashi ko ba mu yi, duk abin da ke da alaƙa da manzon Allah muna son shi don san da muke ma manzon Allah. Ba mu da kyara ko kyama ko suka ga duk abin da yake da dangantaka da Annabi Muhammadu. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Muna son annabin ka Muhammadu, muna son iyalan gidan shi, muna son sahabban shi, muna son matayen shi, muna son jikokin shi, muna son dukkan waliyan Allah daga jikokin shi zuwa sauran magadan shi duka. Allah ka kashe mu akan wannan aqida, alfamu sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To wannan shine Allah subhanahu ta'ala ya ce wal mursalati, ina rantsuwa da al mursalat, watan ababen aikowa. Kaga nan sifa ce ko? Ababen aikowa. Menene ababen aikowa? Iska. Allah yana rantsuwa da, watan nakan ce da yawa shi iska bai da jam'i ko da Hausa, ko yana da shi? Domin in ka ce iskoki kuma ya koma kamar yawa aljannu kenan ko? To sai dai a ce iska ko guda, a ce iska da yawa, iska har yanzu ko yawa iskokai. To duk dai ma'anar ce. To in dai an fahimce ni, in na ce iskoki ina nufin iska da yawa. To Allah yana rantsuwa da iska mai yawa wadda Allah yake aikowa. Arriyahu shine Allah yana rantsuwa da iska, iskoka ko arriyahu jam'i ne. Yawa iska jam'i, mufrad din shine arrihu, mufrad kenan, singular. Arriyahu iska da yawa kenan misali, ko mu ce iskoki ko ga turanci, ko ga turanci guda ne. To ka gani bai da jam'i ko? To amma ga larabci shi yana da guda, yana da jam'i. To saboda larabci ya fi yalwa, amma ga Hausa ba mu da shi, ko da turanci ba babu. To shine ma'ana Allah yana rantsuwa da iska da yawa waɗanda ake aikowa, shine aryahu, iska mai yawa, mutatabi'atun, wadda take tana bibiye da juna, ka arfil faras, yadda kuka san isga ta doki, gashin doki duk ba haka yake ba, wani na bi ma wani haka duk jere ko duk ba sada yake ba. To shine urfan din. Allah yana rantsuwa da iskan da ake aikowa wadda take tana zuwa da azaba Ga waɗanda Allah yake nufin azabtarwa. Ina fatar an fahimta. Shine Allah na rantsuwa da iska abin aikowa, urufan, mai zuwa jere da juna. Fal'asifati, Allah ya ce ina rantsuwa da har yanzu iska ɗin nan mai ƙarfin bugawa, asfan, mai tsanani, ita ce guguwa ko guguwa kenan, irin iskan nan mai tsananin bugawa. Allah ya ce ina rantsuwa da ita, ita ma. Wannan shirati, sannan ina rantsuwa da iskokin na har yanzu iska ɗin nan mai yawa wadda take watsawa da ruwa, take watsa ruwa, nashiran, watsawa, ta buga wasu su yi gabar, wasu su yi yamma, ta buga wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. To shine annashi, ita ce ta rahama kenan. An ce da mursalati urfa da al'asifati asfa duk na azaba ne, amma wannan shirati nashira, ita wannan na menene? Na rahama ne, domin rahama huwa alladhi arsala riyaha bushiran baina yadai rahmatihi. Allah shine wanda yake aiko iska tana mai bushara da ruwa. Da kaji iska mai daɗi zaka ce ga ko ruwa nan ta, da jin wannan iska insha Allah ruwa ne. Kaga tana bada bushara cewa me? Ga ruwa nan tafi. To shine wannan shirati. Allah yana rantsuwa da iska wadda take mai yada ruwa, nashiran, yadawa, ai tanshurul matsara, iskan da ke yada ruwa, watsa ruwa, watsawa. Falfariqati farqa, Allah ya ce ina rantsuwa da ayoyin Alkur'ani masu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, da tsakanin halal da haram. Wata aya in ta zo tana bayanin abu kaza halal ne, wata in ta zo tana bayanin abu kaza haram ne, wata in ta zo tana bayanin abu kaza shiri gaskiya ne, abu kaza bata ne, shiriya ne. To wannan kenan shine falfariqati. Allah ya ce ina rantsuwa da al-ayatil fariqati, ayoyi masu rarrabewa, tufarriqu bainal haqqi wal batil, masu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halali wal harami, da tsakanin halal da haram. Falmulqiyati, Allah subhanahu wataala ya ce kuma ina rantsuwa da mala'iku, al mala'ikati, mala'ikun nan, al mulqiyati, waɗanda ke saukar da zikiran alqur'ani ko suke saukar da zikiran wahayi ga annabawan Allah. Ai al mala'ikati, Allah yana rantsuwa da mala'iku, tanzilu bil wahayi, waɗanda ke saukar da wahayi, ke sauka da wahayi, ilal anbiya, zuwa ga annabawa, war rusuli, da manzanni, yulquna al wahaya, suna sauko da wahayi, suna kawo wahayi, ilal umami, zuwa ga al'ummatai. An fahimci ma'ana. A nan za mu ga Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da sifatu guda biyar, kamar yadda al-Imamu Sawi ya kawo. Ya ce a nan idan aka lura, anna Allah ta'ala aqsama bi sifatin khamsatin, Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da sifofi guda nawa? Guda biyar. Wal mursalati urfa, sifa ta ɗaya kenan. Sai me? Fal'asifati asfa, ta biyu kenan. Wan nashirati nashra, ta uku kenan. Falfariqati farqa, huɗu kenan. Falmulqiyati dhikra, biyar kenan. To an rantsu dukkan su kuma sifofi ne, ba a faɗi mausufat ɗin ba, ba a faɗi abin da aka sifanta ɗin ba. Nan dai an ce abin aikowa wadda take jere da juna. Mecece abu aikowa ɗin wadda take jere da juna? Iska. Kaga ba a faɗi mausuf ɗin ba, sai aka faɗi sifar. Kamar ka ce na aiko fari, wane ne farin? Maimakon ka ce na aiko wani mutum fari, sai ka ce na aiko wani fari zuwa wurinka. To menene fari ɗin? Ai kaga ba a faɗi menene ka sifanta da farin ba. Ina fatar an fahimta. Ko na aiko wani dogo, na aiko dogo wurinka, menene dogo? Mutum kenan. Na aiko wani mutum dogo, sai ka faɗi sifar, amma baka faɗi wane ne adda sifar ba. To duk waɗannan sifatu ne. To wannan shi zai sa idan ba an koma malaman tafsiri ba, sai a gano to sifatun na su wane ne. Ina fatar an fahimta. Domin daga cikin ababen aikowa ba akwai manzanni ba, kuma akwai su ba? To in ka ce su ne fa, kaga sai a ta rigima da kai. Ina fatan an fahimta. Tunda ba iska ce kaɗai Allah ke aikowa ba, kaga dole sai an koma malamai sun yi bayanin wannan sifa wa adda ita, sifar suwa ce ce. To sai malamai suka ce waɗannan sifofi guda nawa? Guda biyar waɗanda aka yi. To masu sifofin kala uku ne. Masu sifofin an yi rantsuwa sifa, an kawo sifa biyar da Allah ya rantsuwa da su, amma masu sifofin guda uku ne. Sifa uku ta farko, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, duk waɗannan sifofi na iska ne guda uku. Sifofin na uku dukkan su na menene? Na iska ne, sai dai sun bambanta.
Wannan mursala iskan da take zuwa da azaba, wannan asifat guguwa, wannan nashirat mai yaɗa ruwa, amma duk iska ake nufi. Kaga waɗannan sifofi guda uku suna nufin abu ɗaya ne, shine iska, sai dai sun bambanta ga yanayinsu, amma duk iska ɗin ne. Saura nawa cikin biyar? Su kuma waɗannan biyu ɗin kowace guda akwai abin da take nuhi daban. Ta huɗu, wacce ce ta huɗu? Wannan kuma ayoyin Alƙur'ani ake nufi, su ne aka siffanta da fariƙatu ɗin. Ayoyin Alƙur'ani su ne aka siffanta da masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin shiriya da ɓata. To fariƙat ɗin ana nufin al'ayatul qur'aniyya, ayoyin Alƙur'ani. Sai sifa ta cikon biyar, ita kuma suwa ake nufi? Mala'iku. Don a gane bambancin. Kuma dukkan shi sifofi ne, ba a haɗu masu sifofin ba, don a gane. To yanzu kun ji sifofin nan guda biyar, uku na farko na menene? Iska. Na huɗu, sifa ta huɗu ta mecece? Ayoyin Alƙur'ani. Sifa ta biyar ta mecece? Mala'iku. To haka malaman tafsiri kusan duka suka yi wannan ne. Ina fata an fahimta. To don a gane bambanci din haka. Na haka daga yanzu muna fatan duka zo katuwar mursalati zaka ji kamar kana Hausa, don ka san menene ake nufi gwargwado. Ina fatan an fahimta. To shine ai. To ga ka'ida an yi rantsuwa, Allah ya ce falmulqiyati dhikra, waɗanda ke jefa ko ke zowa da wahayi suwa kenan? Mala'iku ko? Suna zuwa da wahayi na ayoyin Alkur'ani zuwa ga manzanni. Uzuran, wasu ayoyin suna ɗauke da me? Hanzari, yankan hanzari. Au nuzuran, wasu kuma suna ɗauke da gargaɗi. Wasu ayoyin suna ɗauke da me? Yankan hanzari. Menene misali? Kamar cewa Allah maɗaukin sarki wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu azabtawa sai mun aiko da manzo. Kenan ma'anar shi da Allah subhanahu ta'ala zai bar wasu bai aiko musu da manzo ba, Allah ba zai azabtar da su ba. An yanke hanzarin su da me? Da rashin aiko musu da manzo. Ina fatan an fahimta kenan. To wannan shine uzuran din kenan. Nuzuran kuma fa gargaɗi, cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzar am lam tunzirhum la yu'minuna. Ana yi musu gargaɗin cewa dai yan wuta ne, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗanda aka ce duk masu yin abu kaza wuta za su, nan menene aka yi? Gargaɗi ne aka yi. Kaga nuzuran kenan. Don haka haka ayoyin Qur'ani suke, wasu suna ɗauke da me? Izari, yankan hanzari, wasu kuma suna ɗauke da me? Gargaɗi. To haka ayoyin Qur'ani suke, wasu yankan hanzari, wasu gargaɗi. To dukkan ayoyin da Allah na rantsuwa da su, da masu ɗauke da yankan hanzarin da masu ɗauke da me? Gargaɗin, duka Allah na rantsuwa da su. Kamar yadda yake rantsuwa da duk waɗancan nau'o'a na me? Na iska. Kamar kuma yadda yake rantsuwa da waɗancan mala'iku masu me? Kawo wahayi ya zuwa ga manzanni, duk Allah yana rantsuwa da su. Wannan kuma ganin damar Allah ne. Allah in ya ga dama sai ya zaɓi abin da ya so daga halittar shi sai ya rantse da ita. Ai a wani wuri mun ji ya rantse da rana ma, wa shamsi, a gane ba, ya rantse da hantsinta, wa duhaha. Wani wuri ya rantse da dare, wal laili. Wani wuri ya rantse da sama, was sama'i. Ka gani, duk Allah na yin wannan subhanahu wata'ala. To nan kuma sai ya zaɓi waɗannan ababe sai ya me? Sai ya rantse da suwa. Ina fatan an fahimta. To akwai ka'ida ta Arabiya har ma ta Hausa. Idan ka zo ka yi rantsuwa, misali ka ce wallahi, tallahi, billahi, za a ce me ya faru? Akwai buƙata a ji me kake ma me wannan rantsuwa, menene jawabin rantsuwan da ka ce wallahi, tallahi, to menene zai biyo baya? To Allah ya yi rantsuwa da waɗannan ababe guda biyar. To menene jawabin rantsuwar? Sai Allah ya ce inna ma tu'aduna, na rantse da waɗannan halittu nawa, abin nan da aka yi muku alkawali da shi na tashin alkiyama, lawaƙin, wallahi sai ya faru, wallahi zai faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk magana alkiyama ce ake ma wannan rantse rantse. An rantse ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Allah ya yi rantsuwa. Bayan waɗannan biyar ɗin kuma aka zo da inna ma, ana hasuru da ita, tabbas, haƙiƙa kawai. Sannan aka zo da lamul qasmi, lawaqi'un, lallai wallahi sai ya faru. Allahu akbar. Kaga alkiyama ba wasa bace ba. Allah ya yi rantsuwa kusan bakwai ko shida, dukkan tabbatar da cewa alkiyama lallai lallai sai an yi ta, sai ta faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine ma'ana. To Allah ya muna lutufi.
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت.
لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Wata wannan sura dama ai mun ga cewa Makkiya ce. Kun ga yanzu har yanzu ba a ce abu kaza halal ba ne, abu kaza, har yanzu dai tsoratarwa ne ake yi. Don me? Don a yadda da cewa akwai Allah kuma a bauta mishi shi kadai, a yadda da cewa akwai tashin alkiyama, ga ma abin da zai faru. Saboda sura ce Makkiya, irin ayoyinta kenan. Allah madaukakin sarki ya ce ya ranar alkiyama nan me zai faru, ko ya za a yi a gane ranar alkiyama in ta zo, ya za a yi a gane ta? Sai Allah ya ce fa idan nujumu dumisat. Ranar alkiyama ita ce lokacin da annujumu, taurari, dumisat, gaba ɗaya za a shafe su, za a shafe hasken taurari, ya zan ba su da haske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idan sama'u, ranar alkiyama ɗin nan ita ce lokacin da sama furjat, za a kyakkece ta. Idan sama'un shaqqat kenan, shine furjat, za a bubbuɗe sama duk ta kyakkece, ta tashi aiki kenan, lokacin da ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa idhal jibalu, ranar alkiyaman nan ita ce lokacin da aljibalu, jam'u jabalin ne, aljabal babban dutse. Wa idhal jibalu, lokacin da manya-manyan duwar watsu, falalan duwatsu, nusifat, za a sheƙe su. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayar ka ya Rasulullah game da duwatsu a tashin alkiyama ya za su zama. Sai Allah ya ce ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, Allah zai bindige duwatsun a sheƙe su sheƙewa. Fa qul yansifuha rabbi nasfa, Allah zai sheƙe duwatsu su koma kamar gari, kamar garin filasta, ƙasar yashin filasta, haka za a bindige duwatsu. Inna lillahi wa dukkatil jibalu dakka, idza dukkatil ardu dakkan dakka. To hadda duwatsu za a niƙe su ne niƙewa, in ji Allah. To shine Allah ya ce ranar alkiyama ita ce lokacin da aljibalu, mayan manyan duwatsu, nusifat, za a sheƙe su, wa suyirat, a tafi da su ya zama babu su, ƙasa ta zama lebur. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Ƙasa za ta zama lebur, ba dutse ko da girman kulli, bale dutsen kwatarkwashi ko na mareri, duk babu su, an bindige su an niƙe. Saboda ka kusa abin da ya niƙe dutse, to kai ɗan adam ha sunan ka sori ko sunan ka sori mana, abin da duk ya niƙe dutse ai kai sunan ka sori, an gama da mutum kenan kawai. Allah ta'ala ya muna luɗufi. Wa idhal jibalu nusifat, nusifat, ranar alkiyama lokacin da mayan mayan duwatsu nusifat, za a sheƙe su a tafi da su. Wa idhar rusulu, lokacin da manzannin Allah su 313 nan uƙita, za a tara su a wani lokaci, shine jumi'at, za a tara manzannin nan liwaqtin, ga wani lokaci na alkiyama. Li ayyi yawmin ujjilat, don wani yini ne aka jinkirtar da tara su, ba a tara su a nan duniya irin haka nan ba? Sai Allah ya ce li yawmil fasli, an jinkirtar da tattara su wuri ɗaya ne har zuwa ranar rarrabewa, ranar hukunci, bainal khalqi, a tsakanin halittu. Wa yu'khadhu minhu, ran nan ne za a kama dukkan kowane bawa da abin da yayi. Na'am, shine li yawmil fasli, an jinkirtar da tara su ne zuwa ranar rarrabewa. Wa ma adraka ma yawmul fasl, ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma ya kai mai sauraron wannan aya, wa ma adraka, mi ya sanar da kai, ma yawmul fasli, ko ka san menene ranar rarrabewa? Ko ka ko san menene ranar rarrabewa? Kaga wannan cewa ai wato tahwilun li sha'aniha, tsoratarwa ne ga sha'aninta. Ina fatar an fahimta. Misali, kamar mutum ne ana so a tsoratar da shi da wani, sai a ce zan kai ka ƙara wurin wani, ka ko san wa wani, kai ka ko san wane ne wane? Lalami ake nuyi da shi? Ana tsoratar cewa ya ji tsoron haɗuwar shi da me, da wannan wanan. To shine an jinkirtar da tattara manzanni ne a ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce wa ma adraka ma yawmul fasli, ka ko san menene ranar rarrabewa? Ko ka ko sani? Ranar tashi hankali kenan, ranar tonon asiri kenan. Wailun, bani da kai sun tabbata, yawma idin, a wannan rana. An ce wailun wani kware ne a cikin wutar, wadin fi jahannama, wani rame ne a jahannama. Ita kanta jahannama tana roƙon Allah ya tsere ta ga bala'in wailun so 70 kullun.
Tana cewa Allah ya tsare ta ga bala'in wailun. Wai ita wutar ta jahannama ita ke roƙon Allah ya tsare ta daga bala'in wailun, kada wailun ta dan barbaso mata. Wutar jahannama saboda bala'in wailun. To shine Allah ya ce kwanen azaba ya tabbata yawma idin, a wannan rana ta alkiyama, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata ayoyin Allah, ko ga masu ƙaryata waɗannan maganganun da ake faɗi na alkiyama, masu cewa ƙarya ne, babu alkiyama ɗin. Allah ya yi rantsuwa, ya sake rantsuwa, ya maimaita rantsuwa, ya maimaita rantsuwa, kuma mutum ya ce ƙarya ne. Ashe kaga duk abin da aka yi ma wannan ya cancanta. Ina fatan an fahimta. Yanzu dai ko dai dattijo da hurhurar shi ya so ya ce maka wallahi tallahi an yi kaza, ya kamata ki ce ƙarya ne? In dai akwai tarbiyya, ko bai rantse ba. Duk ɗan tarbiyya, dattijo ya faɗi magana, dattijo na kirki ya faɗi magana, wallahi ba buƙatar ya rantse, balle a ce bayan rantsuwa kuma a ƙaryata. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce bani da kaico ya tabbata ga masu ƙaryata waɗannan ayoyi masu tabbatar da tashin alƙiyama. Lokacin alhamdulillah za mu tsaya a cikin wannan, amma dai su can za su tsaya cikin wailun ɗin. Mu Allah ya tsare mu. Mun so mu ɗan tsallake wailun ɗin, amma Allah ya tsare mu. Amin ya rabbal alamin. Haka wace ce ta aiko da Hajiya Amina, ita ma akan me? To Ubangiji Allah ya biya dukkan bukatun Hajiya Amina na alkhairi ta aiko da sadaka. In fata ce ta alkhairi, Allah ya tabbatar. In tsoro ne, Allah ya amintar. In marasa lafiya ne, rashin lafiya ne, Allah ya bada lafiya. In mamata ne kuma, Allah ya ji kansu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Haka iyalan Alhaji Sani mai bulawus da suka aiko da ruwa, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan Alhaji Sani, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kan Abubakar dan shi, su kuma Allah ya kara ma rayuwarsu albarka, da mu da su Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya za ta amfane mu duniya da lahira. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu, Allah ya gafarta zunuban mu, ya yafe kurakuran mu, ya shafe miyagun ayyukan mu, ya rufe asirin mu, ya yi albarka ga rayukan mu da na iyalan mu da zuri'ar mu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Wannan 10 na ƙarshe da muka shigo masu albarka, kamar sauran ma 20 ɗin baya su ma masu albarka ne. Allah ya sanya muna, ya sada mu da dukkan alkhairan cikin su. Ya Allah ya muna muwafaqa da daren Lailatul Qadri. Allah ya muna muwafaqa da daren Lailatul Qadri. Allah ya muna muwafaqa da daren Lailatul Qadri. Gafara da rahama da yanci da Allah yake rabo a cikin wannan wata, musamman a waɗannan 10 na ƙarshe, Allah ya sada mu da su. Allah ya sa mun dace. Allah ya muna arzikin aikata abin da yake so ya yarda da shi. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ji kan dukkan iyayenmu, ya gafarta musu da iyayensu da malamanmu da malamansu da shekananmu da shekanansu da ƴan uwanmu na jini da na addini duka. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya dawo mu da dawwammamen zaman lafiya, ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.